Ga wasu abubuwa na mamaki a jikin mutum wanda idan har mutum ya ji, to dole sai ya ce ikon Allah ko kuma subhanallah. Abu na farko shine zuciyar mutum tunda aka halicce ta bata taɓa tsayawa ta huta ba. Idan har ta tsaya ta huta, to mutum zai ji ana man rabbuka. Sannan a kowace rana tana iya bugawa sama da 100,000. Sannan kuma a cikin tumbin ɗan adam akwai wani acid wanda yake iya narka ƙarfe. Sai dai Allah ya halicci wani layi a cikin tumbin wanda yake hana wannan acid ɗin lalata tumbin. Sannan kuma ƙasusuwan ɗan adam sun fi concrete, wato kankare, ƙwari ninki huɗu. Sannan kuma ƙasusuwan da suke jikin yara ƙanana sun fi na jikin manya yawa. Sannan kuma hancin mutum yakan iya tantance kalolin wari da ƙanshi kusan guda tiriliyan 1. Sannan kuma akwai mutanen da ba sa jin ciwo ko raɗaɗi a jikinsu. Sannan kuma mutane kaɗan ne a duniya wanda suke iya taɓa hancinsu da harshensu. Sannan kuma akwai mutanen da suke iya tuna kowane ɗan ƙaramin bayani a rayuwarsu. A'a, ko mu jira ku gama ne? Harshen nan dai fa ba zai taɓa hancin nan ba. Anyway, abubuwan mamakin suna da yawa, kawai dai ku ci gaba da tsarkake Ubangiji kuma ku ringa gode masa.